Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar aiki jihar Katsina domin ƙaddamar da wasu ayyuka. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce a jihar babu wani ma'aikaci da ke ɗaukar albashi ƙasa da naira 70,000. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta ce wato ma'aikata na cikin barazana wanda suka koka kan cewar naira 70,000 ta yi musu kaɗan a kan albashin da suke ɗauka. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ce shugaba Bola Ahmed Tinubu baya yi musu katsalandan cikin gudanar da ayyukansu. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 3 ga watan wato Zulhajjida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 1 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai wata ziyarar aiki zuwa jihar Katsina domin buɗe wasu ayyuka. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga shi ne ya fitar a wata wato ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar a yammacin yau Alhamis. Shugaban zai kai ziyarar ne a gobe Juma'a, wanda zai shafe kwanaki 2 a jihar. A yayin ziyarar shugaban zai buɗe cibiyar ayyukan noma ta zamani da kuma wasu tagwayen tituna masu tsawon kilomita 24 wanda gwamnan jihar Umaru Dikko Radda ya kammala. Haka kuma shugaba Bola Tinubu zai halarci ɗaurin auren 'yar gidan gwamnan Katsina kafin kammala ziyarar aikin da ya kai a jihar. Ziyarar da shugaban zai kai jihar Katsina za ta fara ne daga ranar Juma'a, inda kuma shugaban zai gana da masu ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro a jihar domin tattaunawa tare da shawo kan matsalolin tsaro da ake ci gaba da fuskanta a jihar. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce a kaf jihar babu wani ma'aikaci da ke ɗaukar ƙasa da naira 70,000 a matsayin albashi. Gwamnan ya ce jiharsa wato gwamnatinsa na biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi domin jin daɗi da walwalar ma'aikata a jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne yau a filin wasa na wato Murtala Square yayin da ake bikin ranar ma'aikata, wanda ya bayyana cewar ya yi hakan ne domin cika alƙawuran da ya ɗauka a gwamnatinsa. Haka zalika gwamnan ya ce gwamnatinsa ta amince da fitar da naira miliyan 3.8 a watan da ya gabata domin warware basuka da ake bi na ma'aikata da kuma waɗanda suka rasu don ganin an biya su haƙƙoƙinsu. Yayin da yake bayani dangane da yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago wato ƙungiyar malaman jami'a suka tafi a jami'ar jihar, gwamnan ya ce gwamnatinsa ta kammala dukkanin abubuwan da suka kamata domin ganin komai ya daidaita tare da ci gaba da gudanar da ayyukansu. An gudanar da taron ne dai domin bikin ranar ma'aikata, wanda gwamnan ya ce a kaf jihar babu wani ma'aikaci da ke ɗaukar ƙasa da naira 70,000 a matsayin albashi a jihar. Daga jihar Rivers kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta ƙauracewa bikin ranar ma'aikata a yau, inda take wato ta gudanar da zanga-zanga dangane da saka dokar ta ɓaci da aka yi a jihar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne dai ya dakatar da gwamnan tare da naɗa gwamnan riƙo domin ci gaba da mulki a jihar. An dakatar da Gwamna Siminalayi Fubara bayan da rikici ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakaninsa da majalisar dokoki ta jihar, wanda hakan ya sa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki matakin dakatar da shi da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar baki ɗaya. A wata sanarwa da ƙungiyoyin ƙwadagon suka fitar a yau, wanda suka miƙa wa manema labarai a Fatakwal, ƙungiyar ta TUC da NLC sun ce sun ƙauracewa bikin wato ranar ma'aikata a yau, tare da kira da shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta mayar da gwamnan jihar kan muƙaminsa. A cewar su, dakatar da gwamnan da aka yi da kuma mataimakiyarsa da ma majalisar dokoki ta jihar, hakan baya bisa ƙa'ida kuma ya wato ya saɓa da kundin tsarin mulkin ƙasar. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A jihohin arewacin Najeriya akwai dubban mutane da ke fama da larurar gani, wanda hakan ya zama cikas ga rayuwarsu. Sakamakon haka, gidauniyar NNPC Foundation ta ga dacewar gudanar da aikin idanu da bayar da magunguna kyauta a shiyoyi uku na arewacin Najeriya. Za a kaddamar da fara aikin a ranar 2 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a cibiyoyi uku na shiyoyi uku na arewa. A arewa ta tsakiya za a kaddamar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja. A arewa maso yamma za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Gambo Sawaba a Zaria ta jihar Kaduna. A shiyar arewa maso gabas za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa. Ku sani za a tantance kwanaki 3 kafin yi muku aikin. Sannan a gabatar da aikin kamar haka. A shiyar arewa ta tsakiya za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da aka fi sani da Dalhata Araf a Lafiya ta jihar Nasarawa, sannan manyan asibitocin Lafiyagi da Patigi a jihar Kwara, sai babban asibitin Kwalli da ke Abuja tarayyar Najeriya daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai cibiyar lafiya ta tarayya da ke Bidda da babban asibitin Umar Sanda da ke Bidda a jihar Neja, sai asibitocin Shaka Tafi na Ilesha Baruba da Okuta a jihar Kwara daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso yamma za a gabatar da aikin a babban asibitin Gambo Sawaba na Zaria a jihar Kaduna, sai babban asibitin Dutse na jihar Jigawa, sannan babban asibitin Kware a jihar Sokoto daga ranar 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai babban asibitin Dutse da ke Tudun Wadar Kaduna a jihar Kaduna, sannan asibitin Gwamna a Wan da ke Kakuri a Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, sai asibitin ƙwararru na Sokoto a jihar Sokoto daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso gabas za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Azare da babban asibitin Alƙwara da ke Azare duka a jihar Bauchi, sai asibitin ƙwararru na Damaturu a jihar Yobe, sannan asibitin koyarwa na tarayya a jihar Gombe daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai asibitin ƙwararru na Potiskum da Gashuwa a jihar Yobe daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. Hanzarta domin ku ci gajiyar shirin.
So come on, come on, let's go. Energy for today, energy for tomorrow.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta buƙaci da a sake duba batun mafi ƙarancin albashi, inda ta koka kan cewar naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba zai wadatar da su ba. Ƙungiyar ta bayyana haka ne yau yayin da ake bikin ranar ma'aikata. A cewar su, tsakanin wato tsananin wahala da ma'aikata ke ciki ya zarce a basu naira 70,000 matsayin mafi ƙarancin albashi. Da yake bayani dangane da yanayin da suke ciki, shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ya ce bambanci da ake nunawa ƙarara shine fifita manyan jami'an gwamnati da kuma ma'aikata.
Ya ce halin da ma'aikata da 'yan ƙasar ke ciki a yanzu hankali ba zai ɗauka ba, ganin yadda suke cikin ƙunci da tsanani. A yau ake bikin ranar ma'aikata wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da wato irin gudunmawar da ma'aikata ke bayarwa. Sai dai ma'aikatan sun koka kan yadda ake nuna rashin kulawa da haƙƙoƙinsu da walwalarsu. Ko a baya an sha tafiya yajin aiki saboda buƙatar ma'aikatan. Idan za a iya tunawa, a 'yan kwanakin nan ma'aikata a Abuja suka tafi yajin aiki sakamakon rashin aiwatar da tsarin mafi ƙarancin albashi na ₦70,000. Shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Ola Olukoyede ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu baya yi musu katsalandan a cikin ayyukansu. Shugaban ya ce 'yan adawa ne ke shirya zance domin kawo rarrabuwar kai da ruɗani a cikin mutane. Ola Olukoyede ya yi watsi da zargin da ake yi kan cewar shugaba Bola Tinubu na shiga hurumin hukumar domin buƙatarsa. Da yake bayani dangane da lamarin a ranar Laraba, Ola ya ce masu kitsa zancen suna yi ne domin kawar da hankalin shugaba Tinubu daga ayyukan ci gaba da yake yi a Najeriya. Ya ce a ganinsa ya kamata 'yan Najeriya su yaba da irin shugaba Bola Tinubu yadda yake mulkin ƙasar, yana mai cewa a kowane lokaci shugaban na tuntuɓar makusantansa akan nasarar da jama'ansa ke samu. Ya ce mutanen da suka gurfanar a gaban kotu a wato na jam'iyyar APC sun zarce waɗanda ke jam'iyyun adawa a ƙasar, a don haka suna yin aikinsu yadda ya kamata ba tare da samun katsalandan ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta ce tsananin zafi ne ya yi silar fashewar ababen fashewa a barikin soji da ke Borno. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Nahum Daso ne ya bayyana haka, wanda ya ce lamarin ya faru da ƙarfe 10:30 na daren jiya Laraba. Gobarar ta shafi makamai da suka shafi abin fashewa, harsashi da sauran kayayyakin yaƙi na sojin. Haɗin gwiwar jami'an tsaro tare da hukumar kashe gobara a jihar ne suka kai ɗauki wajen, sannan sun samu damar kashe wutar. A binciken farko jami'an sun gano cewar tsananin zafi ne ya sanya wutar ta tashi. 'Yan sanda a jihar sun yi kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu tare da ci gaba da al'amuransu na yau da kullum. Sakamakon fashewar makaman dai, mutane da dama suka razana tare da gudun tsira domin tseratar da rayuwarsu. Ababen fashewa sun fashe ne a wajen ajiyar makamai da ke barikin Giwa a jihar Borno. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren na wannan lokaci a wannan rana. A madadin sashen labarai ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.